Mamallakin PSG ya ce duk tsadar Lamine Yamal sai sun raba shi da Barcelona. Real Madrid ta yanke hukunci na ƙarshe dangane batu akan makoma ɗan wasa Vinicius Jr. Shin yaya take ne? Zlatan Ibrahimovic ya gargaɗa ɗan wasa Lamine Yamal dangane batu akan bibiyan mata masu zaman kansu, sakamakon ya ga abin ya fara tsamari. Man U na son ɗaukar wani gagarumin ɗan wasa daga Turkiya. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa waɗannan su ne kanin labaran namu dangane batu akan shirin namu ne yau. Muna fata idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙarar sauti domin samun labaran mu da zarar mun dora ba tare ɓata lokaci ba. Idan kuma ka ji, muna fatan zaka yi mana like, comment da share, domin haka shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙauta cikin gaggawa. Mun gode. Kamar da yadda jarida 365 Scores ta bayyana, shakka babu sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana sha'awarta dangane batu akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, ɗan asalin ƙasar Turkiya, bi ma'ana ɗan wasa Yildiz. Wani tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta lashe takobin cewa a kaka mai zuwa, ko kuma a ce a watan January, za ta yi mai yiwuwa domin ganin cewa ta mallaki. Wasu na ganin cewa mallakar Yildiz da Manchester United ke sanyi, shakka babu babban alfanu ne ga ƙungiyar, wanda duba da yanayin tsarin tafiyar lissafin yadda al'amuran ke kasancewa. Inda wasu ke ganin cewa shakka ba bai kamata ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta nemi wani ɗan wasan ba, sakamakon duk abin da Ruben Amorim yake buƙata Manchester United ɗin ta masa, illa iyaka a tsaya a fokusin a ta ƙungiyar kafin a nemi wasu 'yan wasan, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Shakka babu ana nan ana ta maganganu dangane batuwa kan wasan da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal da ke birnin Miami a ƙasar Amurka. Wani tsarin tafiyar lissafin ya bayyana cewa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kwata-kwata bata goyi bayan haka ba. Inda tsagin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suka aminta da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal da kuma sauran 'yan wasan da kuma magoya bayan tsagin ƙungiyoyin. Wannan lissafi ya tabbatar da cewa inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suka fafata a wannan birni, to tabbas za ta samu kuɗaɗe kimanin euro miliyan 6. Inda aka tambayi shugaban La Liga Javier Tebas dangane batuwa kan wannan tsarin tafiyar lissafin, a inda ya bayyana cewa shakka babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta goyon bayan wannan lamari. Amma a fakaice dai wannan al'amari fa sai an tabbatar da shi, sakamakon koda gwamnatin Sifaniya ba za ta iya dakatar da wannan lamari ba, sakamakon ƙungiyoyi sun yadda, 'yan wasa sun yadda, shakka babu wannan al'amari zai tabbata. A inda aka tambaye shi dangane batu akan shin wai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ba za ta samu damar fita ƙasar America ba domin fafata wasa, ya bayyana cewa shakka babu shugabannin su ne yanzu ba za su yarda da wannan lamari ba, sakamakon kwata-kwata ba sa bin abin da La Liga take buƙata, kamar yadda Javier Tebas ya bayyana. Daga ƙarshe dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta riga da ta yanke hukunci na ƙarshe dangane batu akan makoma ɗan wasa Vinicius Jr., wanda idan ba za ku manta ba, shakka babu a kwanakin ba, ko mu ce a watannin baya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta mika ɗan wasan ƙudurin cewa shakka babu tana son ya ci gaba da zama. A taƙaice dai ya sabunta kwantiraginsa da su. A inda ɗan wasan ya ce hakan zai yiwu ne amma in dai ƙungiyar ta Real Madrid ta saita masa albashinsa ya kai daidai da ɗan wasa Kylian Mbappe, ita kuma ƙungiyar ta bayyana batun cewa shakka babu hakan ba zai yiwu ba. Har ila yau a daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta riga da ta yanke hukunci dangane batu akan tsarin tafiyar lissafin zancen, a inda ta bayyana cewa shakka babu ba za ta yarda da wannan lamari ba. Kuma a daidai wannan gaba in dai dan wasan bai aminta ba, to shakka babu za ta sa shi a kasuwa, sakamakon idan ba za ku manta ba ƙungiyoyin Saudiya da dama sun kawo ƙudurin su dangane batu akan san mallakar dan wasan, kamar da yadda lissafi ya bayyana. Amma a shawarce, me kuke ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya kamata a ce ta yi a daidai wannan gaba? Shin kuna ganin ya kamata a ce ta ƙara masa albashinsa kamar yadda yake buƙata, ko kuma dai a ce ta sallame shi? Tambaya ce, ku bayyana mana ra'ayinku. Kamar da yadda lissafi ya tabbatar, mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ya tabbatar da cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya, in dai har kuɗi suna aiki, kuma shakka babu kowane farashi aka sa ɗan wasa Lamine Yamal sai sun yi ƙoƙari sun mallake shi, sakamakon a daidai wannan gaba tabbas suna buƙatar ɗan wasan. Wanda shakka babu za mu iya cewa ta tsagin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna nan sun tada jijiyoyin wuya dangane batuwa kan lamarin, duba da yanayin cewa komai ka iya faruwa. Tsarin tafiyar zafin ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain tana musu zagon ƙasa ta hanyar gadara da kuɗi da kuma wasu abubuwa na daban. To fa, daga nan komai sa mu, kamar da yadda Zlatan Ibrahimovic ya bayyana, inda ya tabbatar da cewa tabbas babu shakka za mu yanke hukunci dangane batuwa kan Lamine Yamal ko kuma ya yanke da kansa. Sakamakon abubuwan da ɗan wasan yake aikata a daidai wannan gaba, tabbas za a iya cewa fa bai kamata ba. Duba da yanayin cewa tabbas ɗan wasan yana da ƙarancin shekaru, amma bai kamata a ce yana aikata irin waɗannan tsarin tafiyar lissafin ba. Inda Zlatan Ibrahimovic yake bayyana batun cewa shakka babu ya kamata ya fita ta sharafin mata inda yana son samun ci gaba, a inda ya ce in dai bai wasa ba, shakka babu za su lalata masa kariyarsa ta ƙwallon ƙafa, sakamakon tabbas za su iya masa sharri su sa ya ƙare a gidan kaso kamar yadda aka yi wasu 'yan wasan ɗauka sani. Ya ƙara da cewa kuma in dai yana son lashe kyautar Ballon d'Or, tabbas ba abun Ballon d'Or ta wannan hali, ya kamata a ce ya san me yake yi, kamar da yadda Zlatan Ibrahimovic ya bayyana.
Shin kuna ganin wannan shawara da Zlatan Ibrahimovic ya ba dan wasa Lamine Yamal dangane batu akan ya fita daga cikin sharafin mata ya focusin akan rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa yayi daidai ko kuwa? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. To mai sauraron mu, da haka za mu iya cewa za mu ja labulan shirinmu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, zaka daure ka danna masa subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin samun labaran mu da zarar mun dora ba tare ɓata lokaci ba. Mun gode.